Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labaran duniya.
Hukumomin Falasɗina sun faɗa cewa har-haren da Isra'ila ta kai ta sama sun kashe aƙalla mutum 14 a Gaza. Wani hari da Rasha ta kai kan mahaifar shugaban Ukraine ya kashe wata mata da 'ya'yanta uku tare da raunata mutum 14. Somaliland, yankin da ya balle daga Somalia, zai gudanar da babban zabensa a gobe Laraba.
Kanin labaran duniyar kenan. To, a Najeriya masana na ci gaba da tsokaci kan sabon salon kai hari kan manyan layukan wutar lantarki a ƙasar, musamman ma a arewaci.
Wanda muke gani shine an bar gini tun ranar zane, abin da Hausawa kan ce. Ba don komai sa na faɗi haka ba shine tun lokacin da muke ta ba da shawara cewar a yi ƙoƙari a ɗau mataki akan wannan lamarin, tun da ba ƙarfin mu yafi ba.
A jamhuriyar Nijar kuwa, wani zaman sulhu da aka yi a yankin Filinge wanda ake fatan zai kawo ƙarshen zaman doya da wato da manja da ake a tsakanin al'ummomin yankin ke yi a ƙasar ta Nijar.
Ismail na yafe maka. Neman yahiya ga 'yan uwa duka. Muna neman dan yafiya ga ɗan uwa duka. A zamna lahiya mu koma yanda muke.
Muna ɗauke da ƙarin bayani, sannan muna kuma tafa da shirin Noma Tushen Arziki wanda Muhammad Hafiz Baballe zai kawo mana, inda za ku ji ci gaban tattaunawa kan harkar wato harkar su a Najeriya. To amma sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum. Hukumomin Falasɗina sun faɗa cewa har-haren da Isra'ila ta kai ta sama sun kashe aƙalla mutum 14 a Gaza. Sannan wani bakin hayaki ya turnike sararin saman wajen kudancin birnin Beirut kasa da sa'a ɗaya bayan da sojojin Isra'ila suka faɗa ma mazauna yankin da su fice daga wurin. Yayin da ake ci gaba da fafata faɗan, ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa sun fitar da wani rahoto mai cewa Isra'ila bata cika wa'adin ranar Talata da Amurka ta ƙayyade na ba da damar ƙarin shigar da kayan agaji zuwa zirin Gaza ba. Amma rundunar sojin Isra'ila ta ce an kai ɗaruruwan fakitin abinci da ruwa zuwa wani yanki da ke arewacin Gaza, inda ta mayar da hankali kan ayyukanta. A watan da ya gabata, gwamnatin Biden ta gaya wa Isra'ila cewa ta ƙara yawan abinci da kayayyaki zuwa Gaza ko kuma ta fuskanci yanke tallafin soji. Wani hari da Rasha ta kai kan mahaifar shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya kashe wata mata da 'ya'yanta uku tare da raunata mutum 14, kamar yadda jami'ai suka bayyana a yau Talata. Ministan cikin gida na ƙasar Igor Klimenko ya ce an kammala aikin ceto da kuma dawo da su bayan da aka kai hari a wani gini da ke Kryvyi Rih kwana guda da ya wuce. Ofishin mai gabatar da kara ya ce an kashe wata mata mai shekaru 32 da yara 'yan shekaru 10, 2 da watanni 2 da haihuwa. A yankin Belgorod na Rasha, wani harin jirgi mara matuki ya tayar da gobara a wata ma'ajiyar man fetur. Gwamnan yankin Vyacheslav Gladkov ya wallafa a shafinsa na Telegram. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Firaministan New Zealand Christopher Luxon ya ba da haƙuri a hukumance a Majalisar Dokokin Ƙasar a yau Talata game da cin zarafi da azabtarwa da kuma rashin kula da dubban ɗaruruwan yara da manya masu rauni. "Abin ban tsoro ne, abin ban tausayi ne, ba daidai ba ne, kuma bai kamata hakan ya faru ba," in ji Luxon yayin da yake magana da 'yan majalisar dokoki da wani gidan baje koli da ke cike da jama'a makil tare da waɗanda suka tsira daga cin zarafin. Kimanin mutum 200,000 a ƙasar yara da ake kula da su da wuraren kula da yaran mallakar ƙungiyoyin addinai da ke zaune a ƙasar suka fuskanci cin zarafi mara misaltuwa cikin tsawon shekaru 70. Wani rahoto mai ban tsoro da aka fitar a watan Yulin da ya gabata ya ce a ƙarƙashin bincike mafi girma da aka taɓa yi a New Zealand, an samu rashin daidaito a ƙabilan Maori 'yan asalin New Zealand.
To, nan gaba kaɗan za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar, amma bari mu duba nan cikin gida Amurka. Inda yayin da zababben shugaban Amurka Donald Trump ke shirin kafa gwamnati, yankuna da dama a duniya na laliban yadda hulɗa za ta kasance da gwamnatinsa, duba da yadda wato alkawarin da ya yi na fifita Amurka a kowane sha'ani. Abokin aikin Baba Yakubu Makeri ya tambayi shugaban tsangayar koyar da kimiyyar siyasa a Jami'ar Abuja da ke Najeriya, wato Farfesa Sharif Gali Ibrahim, kan yadda yake ganin Trump zai tunkari yadda Rasha da China suke ƙara samun gurbin zama a nahiyar Afirka.
Ta yadda zai iya ainihin fuskantar su ko kuma tunkarar su, yana iya ƙasashen Afirka waɗanda suke mara wa ƙasashen Rasha da China baya, ya zama cewa ƙasar Amurka ba ta yi da su, ko kuma su ɗin kansu ta zama ta ɗora musu wasu takunkumai na ba gaira ba dalili waɗanda ba lissafi a ciki ko kuma a kai. Abin da ya kamata waɗannan ƙasashe su yi a wannan hali shine su ainihin ƙarfafa tsaro a musamman yanki na Sahel da kuma gabashin Afirka da kuma wasu ƙasashe daban-daban kamar su Mozambique da sauransu. Wannan ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, yadda wannan alaƙa ta ƙasashen Afirka da ƙasar China da Rasha ka iya ainihin shafan tattalin arzikin Amurka shine a wannan ƙasashen, a ƙasar China musamman ma kayayyakin da take kaiwa ƙasar Amurka, kaga idan aka ce yau ta daina kai wa'annan kayayyaki, bar shi ma a ce akwai waɗanda suke sarrafa waɗannan kayayyaki, kaga ba zai ishi 'yan ƙasa ba. Saboda menene? Akwai gibi, an samu gibi. Idan kuma aka ce tattalin arziki ya samu gibi, to lallai kuwa akwai matsala. Wannan shine abu na ɗaya.
To Prof, kamar yadda ka yi magana, shin wannan zai iya shafan tasirin Amurka da take da shi a Afirka?
A yanzu ƙasar Amurka ba ta da wani sauran tasiri a Afirka. Saboda menene? Shekaru masu yawa da ainihin ƙasar Amurka ta yi tana alaƙa da ƙasashen Afirka, babu wani abu da ta tsinana wa ƙasashen Afirka.
Shugaban tsangayar koyar da kimiyyar siyasa a Jami'ar Abuja, Najeriya, Farfesa Sharif Gali Ibrahim. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
Somaliland, yankin da ya balle daga Somaliya, zai gudanar da babban zaɓensa a gobe Laraba. Shugaba mai ci Musi Bihi Abdi na jam'iyyar Kulmiye ko kuma Unity Party yana fatan samun wa'adin mulki na biyu. Abdulrahman Muhammad Abdullahi na jam'iyyar Wadani ko National Party shine babban abokin hamayyarsa. Sai dai duk wanda ya yi nasara, masu kada ƙuri'a da dama sun ce batu mafi muhimmanci ga Somaliland, wadda ta ayyana 'yancin kai daga Somalia a shekarar 1991, shine a ƙarshe ta samu amincewar ƙasashen duniya. Mahmud Muhammad wani malamin makaranta ne, ya ce:
Yes, we are sending a message to the international community.
Muna aikewa da saƙo ga ƙasashen duniya da su nuna amincewa Somaliland gwamnati ce cikakkiya, tana da jam'iyyun siyasa, tana da kuɗaɗe, tana da bambanci da Somaliya, tana da kwanciyar hankali, ƙasa ce mai bin tafarkin dimokuraɗiyya. Yanzu haka dai babu wata ƙasa ko kuma wata hukuma ta ƙasa da ƙasa da ta amince da Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Da ƙarshe, shugabannin duniya sun hallara a yau Talata a taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi a birnin Baku na ƙasar Azerbaijan, duk da cewa manyan sunaye da ƙasashe masu ƙarfin faɗa a ji ba su halarci taron ba, saɓanin tattaunawar sauyin yanayi da ta gabata wadda ke da ƙarfin gasar cin kofin duniya. Amma tattaunawar sauyin yanayi ta 2024 ta fi kama da gasar cin kofin duniya ta Chess Federation. Babu sunayen da za a iya ganin su, amma babba akan ko da dabaru. Manyan shugabannin manyan ƙasashe 13 masu fitar da gurɓatacciyar iskar carbon dioxide ba za su bayyana ba. Ƙasashen su ne ke da alhakin samar da kashi 70 cikin 100 na iskar gas mai zafi a shekarar 2023. Manya masu gurɓata muhalli da ƙarfin tattalin arziki a duniya su ne China da Amurka, ba za su tura shugabanninsu ba. Shugabannin India da Indonesia su ma ba za su samu halartar taron ba. Ma'ana, ƙasashe huɗu mafi yawan jama'a da sama da kashi 42 cikin 100 na al'ummar duniya su ma shugabanninsu ba za su yi magana ba.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To.
To a Najeriya, masana na ci gaba da tsokaci kan sabon salon kai hari kan manyan layukan wutar lantarki a ƙasar, musamman arewaci. Lamarin da ke jefa jama'a cikin duhu da tafka asara mai girman gaske. Captain Abdullahi Bakoji mai ritaya da ke sharhi kan al'amuran tsaro ya bayyana mana yadda ya kamata a shawo kan lamarin a wannan tattaunawa da muka yi da shi ta manhajar WhatsApp.
Abin da muke gani shine an bar gini tun ranar zane, abin da Hausawa kan ce. Ba don komai sa na faɗi haka ba shine tun lokacin da muke ta ba da shawara cewar a yi ƙoƙari a ɗau mataki akan wannan lamarin, tun da ba ƙarfin mu yafi ba, ba ƙarfin jami'an tsaron mu yafi ba, ba gagaran ƙasar mu ba magance wannan al'amari, amma aka siyasantar da shi. Abin da ya sa ku na ce an bar gini tun ranar zane shine saboda a yanzu wannan kungurmin daji ba na jin akwai wasu hanyoyi masu sauƙi da za a bi domin a ce an killace ko an magance wannan matsala da take damun arewacin Najeriya ko kuma take damun layukan wutan Najeriya, wutan da ya taho arewacin Najeriya. Amma idan har ana so a magance shi, to matakan suna da girman gaske, kuma suna da tsauri, kuma suna da tsanani, kuma za su yi wuya ƙwarai da gaske, domin abu ne wanda magana ta gaskiya shine sai an samu hadda jirage wanda za su na patrol a kan wannan layin, wanda kaga wannan kuma magana ta gaskiya shi yasa na ce abu ne mai tsananin gaske wanda an riga an bar hanyoyi masu sauƙi. To amma abu na biyu wanda kuma shine mafi cancanta kuma mafi sauƙi mafi inganci shine a yaƙi wannan al'amari, wato shi ta'addancin gaba ɗaya a yaƙe shi, a gama da shi, a ƙarar da shi, tunda akwai hanyoyi da yawa wanda muke da su, wanda muke ga inda an bi waɗannan hanyoyin insha Allahu za a yi nasara ba tare da wata matsala ba. Saboda haka babban mafita, babbar mafita, Alhaji Mahmud, shine kawai a yaƙe 'yan ta'addan, a ƙarar da su, a samu zaman lafiya a wannan yankunan. Amma in ba haka ba, duk wani mataki da aka ce za a ɗauka, ina gaya ma, wani mataki ne wanda zai ci kuɗi da yawa, kuma zai ci rayuka da yawa, kuma zai ci kayan aiki da yawan gaske.
To kaftin, kamar menene kake ganin ya sa waɗannan mahara suka ɗauki wannan sabon salo na kai hari kan manyan layukan na wutar lantarki, musamman a arewacin Najeriya?
Wato wannan babban matsala ne mai girman gaske a al'ummar Najeriya baki ɗaya. Saboda idan baka manta ba, su waɗannan 'yan ta'addan kullum ikirarin da suke yi da labarin da suke yi shine kamar su an tauye musu haƙoƙinsu, ana wahalar da su, Najeriya ba ta yi da su, mutanen cikin gari, mutanen birni suna jin daɗi, suna da wutar lantarki, suna da ruwan sha, suna da tituna masu kyau, su kuma an bar su a cikin daji, babu makarantu, babu ruwan sha, babu wutar lantarki. To idan har wannan tunanin nasu ya tabbata cewar shine tunaninsu, kuma suka fahimci cewar suna nasara ta wannan barna da suke yi na cewar mu ma da muke cikin gari ba za mu ji daɗi ba, to mun shiga uku, mun lalace. Saboda haka dole ne wannan sai an tashi tsaye. In ba haka ba, ina tabbatar maka, akwai wata tattaunawa da muka taɓa yi, wallahi ina ƙara tabbatarwa cewar wannan abu ci gaba zai ba wai raguwa zai ba. Domin me? Domin wannan tunanin nasu da kuma manufofinsu na cewar su kuntata wa mutanen gari kamar yadda suke zargin su ma an kuntata musu. Saboda haka dole ne fa sai an tashi tsaye ƙwarai da gaske, an ɗauki mataki na gaggawa. In ba haka ba, mu sani wannan abu ci gaba zai ba raguwa zai yi ba.
Captain Abdullahi Bakoji mai ritaya kenan. To a jamhuriyar Nijar, shugabannin kabilun karkarar Filin da ke jihar Tillaberi sun cimma matsayar zaman lafiya a yayin taron sulhun da hukumar wanzar da zaman lafiya ta ƙasa ta shirya da nufin kawo ƙarshen zaman doya da manjan da aka fuskanta a tsakanin al'ummomin yankin mai fama da aika-aikar 'yan bindiga da barayin shanu. Wakilin Muryar Amurka Suleiman Barma na ɗauke da ƙarin bayani daga Yamai.
Ganin yadda rigingimu ke ƙara tsananta a tsakanin al'ummomin karkarar Kurfai da suka hada da Hausawa da Bugaje da Fulani da Zubarmawa, waɗanda a 'yan watannin nan suka yi ta kai wa juna hare-haren ramuwar gayya a yankin mai fama da ayyukan 'yan ta'adda, ya sa hukumar wanzar da zaman lafiya HACP tattara hakiman garuruwan gundumomin Filin da Abala don ganin an murƙushe wannan matsala. Hakiman sun kuma yafe wa juna a madadin jama'ar da suke shugabanta a yayin bikin da shugaban hukumar da gwamnan jihar Tilaberi suka jagoranta.
Ismail, na yafe maka. Neman yahiya ga ɗan uwa duka. Muna neman dan yafiya ga ɗan uwa duka. A zamna lahiya, mu koma yanda muke. Mu koma ɗan uwa, uwa guda uba guda. Na yahe maka na dunan lahira, na yahe maka. Na yahe maka.
Domin jaddada kyakkyawar aniyar mutunta alƙawalan da suka ɗauka, Hakiman ɗaya bayan ɗaya sun yi rantsuwa akan Alkur'ani mai tsarki a bainar jama'a. Ga mai gari Inusa na ƙauyen Sabon Gari.
Na ɗauki alkawalin ni Inusa Asku da al'ummata da abba garan duk wanda a cikin ta'addanci, wanda ka taimaka musu da isansi, da wanda ga ba su abinci, da wanda ya gane su bai faɗi, in dai nan kaka cikin ƙasar Kurfai, Kur'ani hakika ni kuma in na yi ta'addanci, Kur'ani hiki ni.
Allahu akbar.
Ni kuma in dai ina ya zan zuga wuta ko ta'addanci, Kur'ani hiki ni.
Mukaddashin sarkin Filinge Adamu Idrisa Marafa, wanne ya yaba da halin dattakon ɓangarori a zaman da ya ba da damar yin sulhu a hukunce, na ganin abin a matsayin matakin nasara a yunkurin maido da zaman lafiya.
Mun yi rantsuwa da Qur'ani za mu zama lahiya tsakaninmu da waɗannan ƙabilu. Ni gare ni na tabbatar da dai zama lahiya samu. Saboda mi da an ce Kurfi, duk wanda kaga a cikin kabilan nan halin mu guda ne, ko ba gaskiya ba? In ka ji an sa Qur'ani, to ba su da magana Qur'ani. Wannan sulhun ni ba ni zaton hal abada abada cikin rayuwata za a samu wata matsala ba yanzu.
Shugaban hukumar wanzar da zaman lafiya Janar Ahmadu Didili da ke jawabi a ƙarshen wannan zama ya ƙudiri aniyar bin diddigin wannan yarjejeniya.
J'annonce et réaffirme mon engagement d'accompagner tous les efforts.
Ya ce ina sanarwa kuma ina jaddada aniyar cewa zan raka dukkan ayyukan da za a gudanar a ƙarƙashin kwamitin bin diddigin da aka kafa. Tallafin HACP na nan tafe ba idin wanda hukumar za ta bayar domin mutanen da ambaliyar ruwan bana ta yi wa ɓarna a gundumomin Abala da Filinge.
Cybercriminalité.
Karkarar Filinge mai makwabtaka da ƙasar Mali na fama da hare-haren ta'addanci da na barayin dabobi, lamarin da ya sa al'ummomin yankin bullo da tsarin kare kai daga irin wannan ta'asa, abin da ya rikide zuwa faɗace-faɗace irin na ramuwar gayya a tsakanin jama'a, duk da matakan da hukumomi ke ɗauka don tabbatar da tsaro.